Assalamu alaikum ‘yan uwana, barkanmu da warhaka. Ina wa kowa fatan alheri da fatan an tashi lafiya. So jama'a, a yanzun na san dai duk mun samu mun saurara me yake da suna episode 1 game da bayanin da malamin mu Mufti Sheikh Dr. Ahmad Gumi yayi game da me ake nufi da oral sex, kuma dalilin da yasa ta haramta a gare mu, sannan da irin cututtuka da ake samu a wannan abu. Kuma ina ƙara jawo hankalin mutane, ko nace ina bada shawara, wallahi in dai har kana son iyalinka tsakani ga Allah, kar ka kusanci iyalinka da wannan abu. In mijinki ma zai kusance ki da wannan abun, ki mai nasiha, ki ce mai ya ji tsoron Allah, kar ki yadda. Abu ne wanda yana da matuƙar haɗari, abu ne wanda yana da illa, zaka iya rasa ranka ko zaki iya rasa ranki. Saboda haka jama'a, idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Saboda haka yanzu zamu shiga episode 2 insha Allahu ba da jimawa ba. Saboda haka a saurare mu a ji sauran bayanai insha Allahu. Assalamu alaikum.
Ce ma ƙaiƙayin matse matsi.
Ƙaiƙayin, candidiasis.
Local abin da muka asabiliya shine abin da ke kawo shi yawanci idan aka sara da tsar da iyali wanke ba.
ba a wanke Haka.
Wannan acid din yakan ci fata. Sai ka ga irin
Contact dermatitis shi ma.
Yawanci muka gaya masu cewa su riƙa wankewa za
Su dinga wankewa. Mutum su dinga wankewa yana da fa'ida, tsafta.
Wato a research ɗin da muka yi na game da samo wannan matsala ɗin shine lokacin da aka yi sabon aure, aka kai mata ɗakin miji, yawanci abin da suke yi, ba su neman ilimin jima'i ko na, sai da su sayi blue film sai su sa a nan ne suke kallon waɗannan abubuwa, wai yadda za su koyi dabaru na yin jima'i, a nan ne suke kallon waɗannan ba.
To duka dai haramun ne. Duk abin da yake haram kuma mutum ya doge, sai ƙarshen shi ya ga su'ul aqiba.
Kafin a tsallake wannan gabar, su waɗannan mata masu irin wannan halayen, su abin da suke cewa suna yin wannan ne, suna shan mani ba don komai ba saboda jikinsu yana laushi kuma yana fresh. Ya abin yake a likitanci a kanan kallon?
To ya za a yi kazanta, mutum na cin kazanta ya ce jiki zai yi fresh?
Shi ne suke faɗa.
Baya yi duka duka.
Wanda ma suke shafa.
Duka duka ƙarya ne. Tattare yake da cuta, tattare yake da cuta. Sannan kuma Allah ya mishi haka. Kusan wani abu in kun lura da yawa maka kara, inna Allah kana wasi'an alima, ko shi tabarakallazi biyadihi almulk. Albarkar Allah shine in zai yi abu ba ɗaya yake ba, yana shi ne da yawa ratata. Ruwan sama ka gaina ta kwarawa, ko haka Allah yake. To mani nan da kuke gani bai fi mil 2 zuwa 3 ba, ko haiwan manawi, wato abin da ke da rai a ciki da ke zama mutum ɗaya a zubowa ɗaya, tsakanin miliyan 200 zuwa miliyan 500, miliyan 200 zuwa miliyan 500 zubowa ɗaya. Cikin wa'annan ne za a dinga munafasa ana gudu, ba mai iya kaiwa sai wanda Allah ya tabbata cewa mai ƙarfi, mai lafiya, ko? To kaga sa cutan nan, wanda cuta ta kama shi bai da ƙarfi, rago ya tsaya, acid ya kama shi, ai to dama ba su ya zama yaro domin rago ne. Wani zai zo da kai biyu, to ina zai iya gudu? Wani zai zo da jela guda biyu, ina zai iya gudu? Wato ba mai iya zuwa wurin nan sai ya shiga cikin wannan haɗari, domin Allah ya zaɓe wanda ya fi kyau ya zama ɗa. Wato haɗe yake da haɗari da cututtuka. To yaushe wannan abubuwan haɗari da cututtuka kuma za su zama magani? Kuma mace ta sani fa, kamar yadda Laraba suke cewa, Alqirdu fi aini ummihi ghazal. Biri a idon mahaifiyar shi, ita tana ganin gazal. Gazal ba shine dabban da ɗan adam ke gani yana da kyau ba? Barewa. Barewa tana da kyan gani ko? To uwa haka take ganin ɗanta, ba ta ganin munin ɗanta. To wallahi haka mijin da ke son ki bai ganin munin ki, inda akwai son ki. Saboda haka mace ta san wani abu, ba son ta ake yi ba don kyanta, son ta ake yi don halinta. Kuma wanda ya so mace ko ya so ki don kyanki, kyan nan tafiya zai yi. Za ki zo ki tsufa, fata ta lalace, komai dai abu ya sauke. To in babu wannan so na asali, shikenan sai maganar rabuwa. Saboda haka kakki yadda mutum ya so ki dan jamal, ya so ki dan abin da ke cikin kanki da halayenki da iliminki da addininki, kuma shi zaki aura. In ba ki haka ba sai kin yi nadama. Saboda haka a shan wannan abun najasa ne. Bayan najasa tattare yake da muyagun cututtuka, cututtukan nan kuma masu halaka mutane. Wala tuqru bi aydikum ila tahluka. Mafi girma shine ka samu kansa na makogwaro. Kuma yanzu an fara ganewa kansa na makogwaro yana yaɗuwa domin wannan al'ada da suka yada cikin al'umma, amma ba sa gaya ma mutane. Allah shirya da mu.
Ina ba da shawara mata da
Eh.